سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Qaf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mabayi kan su yi nazari bisa waɗannan manyan ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Abu na farko, halittar sammai. Yadda Allah ya halicci sama, ya tsaye da ita, ya daidaita ta ba tare da ya sa wani gwafa da ya tokare ta ba. Girmanta da kuma ƙarkonta. Ba a taɓa samun wani cikin halittu da ya yi wata tafiyar da ya ce ya wuce inda sama take ba. Ba a taɓa ganin tsagewarta ba ko lalacewanta ba. Banda Allah akwai wadda zai samar da irin wannan tsari? Na biyu, Allah ya ja hankalin bayi zuwa ga ƙasa, yadda Allah tun da suke bayan ƙasa a kanta suke rayuwa. Ba wadda zai ce ga lokacin da ya ga aka zo ake cikon wannan ƙasar har ta zama yadda ta zama. Mutane suna rayuwa a kai, itatuwa na rayuwa a kai, duwatsu da dukkan sauran dabbobi suna rayuwa a kai. Allah ce ku duba yadda na shimfiɗa ta, wa alƙaina fi rawasiya. Allah ce da yadda muka saka duwatsu a bayan ƙasan, yadda muka kafe ta da su. Ka tsaya ka yi nazari game da halittan duwatsu. Duk dutsen da ka ɗaga ido ka kalle shi, ka yi nazari, dutsen nan tsiraye ko ɗauko shi aka yi aka sa shi a wajen. Idan tsiraye yi a gun, waye zai ba da tarihin lokacin da dutsen yake ɗan ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi aka ajiye shi a gun, waye zai iya ɗauko dutsen nan ya zo ya ajiye shi a wannan gun? Wa alkaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ce kuma muka tsirar da dukkan nau'in shuke-shuke masu ban sha'awa. Mutum zai je shuke gonarsa, ya gyara ta, idan ta fito kallon gonan kawai sai zama abin sha'awa a gunsa. Tabsiratan wa zikira li kulli abdin munib. Allah ya ce wannan duk haskawa bayi ne, wayar da kan bayi ne.
Su fahimci ba su da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Wa zikira, kuma ya zama musu wa'azi, likulli abdin munib, ga duk wani bawa mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. To idan bawa yana bibiyan waɗannan ayoyi, yana nazari game da halittarsu, to zai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah kuma zai sallama wa Allah. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
To sai Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Allah ya ce kuma mun sassaukar daga sama ruwa, Allah ya ce mai albarka. Fa ambatna bihi jannatin, da wannan ruwa da muke saukarwa daga sama, Allah ya ce muka tsirar da dukkan dangin gonaki da lambuna, wa habbal hasid, muka tsirar da dukkan dangin tsaba da ake girbewa a ci a yi rayuwa. Allah ce mun saukar da ruwa, da wannan ruwa Allah ya ce muka gina rayuwarku, da wannan ruwa muke samar muku da gonaki, da wannan ruwa muke samar muku da lambuna, da wannan ruwa muke samar muku da dukkan nau'in abincinku da kuke ci, irin gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, shine wahabbal hasid, da tsaba wadda ake girbewa ko ake yankewa a ci a yi rayuwa da shi. Jama'a mun fahimta? Duka waɗannan ababa da Allah ya ƙirga, akwai wani kamfanin da yake ma mutane wannan abu? Allah ne. Saboda haka za ka je ka samu ƙauye ya kai ƙauye, duk wani abu da ke alaƙa, duk wani abu da ke alaƙa da technology ba su da shi, duk wani abu da ke alaƙa da gwamnati ba su da shi. Amma idan ruwa ya zuba, za su je su yi shuka su samu abinci su ci. In ba don Allah ba, su da su rayu? Ba da su rayu. Shi yasa mafi girman abin da kowane bawa zai mai da hankali kai, wallahi malam, shine tauhidi. Kaɗaita Allah cikin hakkokinsa. Duk abin da za a ɗaga hannu a nuna maka, za ka ga wannan abun Allah kaɗai ya cancance shi, ba wani wadda yake da hannu a ciki. A suratu Ibrahim Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Na'am.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allahu akbar.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Allahu akbar. Allahu akbar.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا
La tusuha, la tusuha.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da abincin da za ku ci domin ya zama arziki gare ku.
Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi isnihi. Sannan shine ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izininsa. Idan da Allah zai tsaye da ni'imar gudanar da jiragen ruwa a cikin teku, to akwai abin da ba da ka sake ganinsa ba a rayuwarka. Don akwai abin da ya fi ƙarfin jirgin sama ya ɗauke shi. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da Allah zai nuna muku shi Allah ne, yadda jiragen ruwa suke gudana a cikin teku. Allah ya ce kai ka ce duwatsu ne. Idan ka hango jirgin ruwan a cikin ruwa, za ka ɗauka wani dutse ne. Jirgin ruwa akan ajiye shi a mai lodi wata 6, lodi zalla ake mishi, kuma ya tafi a cikin ruwan ba zai nitse ba. Akwai aya ko ba aya? Watanni ake ɗiba ana mai lodi, watanni ake ɗiba ana sauke lodin, amma kuma haka yake gudana a ciki. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wasakhara lakumul anhar. Sannan kuma Allah ya hore muku kogi kogi, akwai teku akwai kogi. Shi kogi za ku sha ku yi duk abin da ɗan adam ke yi da shi, amma ruwan teku ba zai sha ba. Inda Allah ya ga dama ya yi ruwan duka irin ruwan teku, akwai wadda zai kawo muku mai daɗi ku sha? Babu. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah shine ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana za ta fito ta fada, ta fito ta fada, wata ya fito ya je ƙarshe ya sake dawowa, haka annabi Adam ya gansu tutur. Yau ta kai ma bayan haske da rana zai samar wa bayi su yi rayuwa, su kai su komo wajen neman abincinsu, wannan hasken rana a lokacin hantsi ya ba da abun da ake buƙata mashuke-shukensu, ya kai kuma za a zuƙi hasken ranan a yi lantarki da shi. Allah yana kawo bil ma wani ne?
Allah ya saka da alkhairi.
Duk abin da ka ɗaga za ka ga ba hannun kowa a ciki in ba Allah ba. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wasakhara lakum al-laila wan nahar. Kuma Allah shi ya hore muku dare, shi ya hore muku wuni. Yadda kaga yanzu an wayi gari, to haka an jima za a ce rana za ta faɗi. Dare kuma in ya shiga, a ce kuma gari ya waye. Saboda haka ko lokacin tashi ya yi ko lokacin tashi bai yi ba, faɗuwar rana zai tashe ka. Ba wanda ya isa dan yana tafiya bai isa inda zai je ba ya ce ma ranar to kar ki faɗi sai na ƙarasa. Babu. Wasakkara lakum al-laila wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya ce Allah ya baku duk abin da kuka roƙe shi, duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata, to Allah ya baku. Sai dai a tsarin Allah akwai abin da Allah ke ba ma wani don ya kula da 'yan uwansa, amma dai duka an baku. Jama'a mun fahimta? Ko motar ka da ka gani, kar ka ɗauka motar hawanka ne kai kaɗanka. Allah ya baka daga cikin ni'imar da ya ma da kuma godiya gare shi shine da motar kai kuma ka taimaka wa bayin Allah, domin ba kowa ne kuma zai samu motar ba. Idan arziki ne ka kula da jama'a, idan ilimi ne ka karantar da jama'a, idan mai mulki ne ka yi adalci wa jama'a. Allah ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce in kun ce za ku kirge ni'imomin da Allah ya muku ba da su kirgu ba. Ka je ka zauna ka yi nazari akan kanka da kanka, ka kalli ni'imomin da Allah ya ma. In ka kasa su kashi 5, za ka samu kashi 3 ko kashi 4 baka ma roki Allah bai baka. Akwai wanda ya yi addu'a tukunna aka bashi idansa, akwai wanda ya yi addu'a tukunna aka bashi ji. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal La zalumun kafar. Allah ce amma ɗan adam yana da yawan zalunci da butulce ma Allah. To duka waɗannan ni'imomi su ya kamata ka kalla. To idan duk waɗannan abubuwan Allah kaɗai ke samar da su ya gudanar da su, don me wani wadda ba Allah ba zai samu wani kaso na ibadarka? Babu. Shi yasa wani wuri Allah yake cewa alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبدا ويخوفونك بالذين من دونه.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kaɗai na ban ishe ka ba. Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu wadda ba ni ba. Duk wadda ba Allah ba ne ba abin tsoro ba ne. Saboda babu wani abu na tasarrufin rayuwarka da yake hannunsa. Ba abun da don baya so abun zai tsaya. Babu. Ko likita ne zai zo ya hau kanka ne ya yi rubuce-rubuce, ya yi gwaje-gwaje, duk in ya gama ya rubuta magani kuma sai ya ce maka Allah ya baka lafiya. Kaga shi ma ai wayonsa ya kare. Duk ƙwarewarsa ai yana kallo babansa zai jinya ya rasu. Abun ba a hannunsa yake. Yana kallo mahaifiyarsa za ta yi jinya ta rasu. Kaga ai ba shi da hanyar da zai sha kan al'amarin ne. Wannan duka Ubangiji na nuna maka abun a hannun Allah yake. Saboda haka ɗan adam ya yi riba a rayuwa, ya yi nasara a rayuwa lokacin da ya gane Allah shine Ubangijinsa, sannan Allah kaɗai ya cancanta ya kaɗaita shi da bauta, domin shine dalilin da ya sa aka halicce ka. A suratun Namli ya jero waɗansu ayoyi. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an.
والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن شجرها.
Allah gwani. A ilahun ma Allah.
إله مع الله.
Bal hum qaumun ya'dilun.
بل هم قوم يعدلون.
Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce ku bani labari wa ya halicci sama da ƙasa. Wani kamfani ne a America? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Allah ya ce wa yake saukar muku da ruwa daga sama. Yanzu inda damina za ta zo, ai sati ɗaya biyu bayan shuka ba ruwa, ai sati uku ba ruwa, hankali ya tashi, dandaso za a yi a tafi wajen kwamishinan ruwa. Dole masallaci za a yi. Bayi da iko akan wannan. Bayi da iko akan wannan. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'ika zata bahjatin. Allah ya ce to da wannan ruwa da muke saukarwa daga sama muke tsirar muku da dukkan tsirrai masu ban sha'awa. Fa ambatna bihi hada'ika zata bahajatin. Allah ya ce da wannan ruwa muke samar muku da gonaki da lambuna masu banƙayi. Allah sai ya ce a ilahum ma'allah. Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Balhum qaumun ya'dilun. Allah ce bari mutane ne kawai da suke daidaita Allah da wani Allah. Mutane ne da suke bauɗe wa gaskiya bayan gaskiya ta bayyana. Duk waɗannan abubuwa da aka jero akwai wadda zai iya yin wani abu a ciki koma bayan Allah? Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatana bihi hada'ika zata bahajatin. Sai ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ya ce ku fa ba za ku iya tsirar da ko itacen abincin kun ba. Allah ya ce inda za mu yarjejeniya da mutane su su tsirar da masaran, Allah ce ni kuma dan sa mata goyo. Su tsirar da dawan, zan sa mata kan da zangarniyan.
Su tsirar da shinkafan, zan sa mata 'ya'ya. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajara. Allah ce ba haka ma ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan, na tsirar da shukan, sannan in sa muku abincin a jikinsa. Allah ce ai ilahun ma Allah. Allah ce yanzu akwai sa'ana? Sai ya sake cewa amman ja'ala al-arda qararan.
جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
A ilahun ma Allah.
أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-arda qararan. Allah ya ce waye ya sanya wannan ƙasan ta zama wajen tabbata, ta zama wajen rayuwa, a samar da ita, a kuma ba ku ita wajen zama, wajen da za ku rayu, kuma ta zama tabbatacciya, ba ta jijjiga, ba ta karkata da ku. Waje ala khilalaha anhara, kuma wane ne ya tsaga muku tsakanin wannan ƙasar ya fitar muku da koguna? Daga wancan garin kogi ya bulla wancan garin, daga wancan garin kogi ya bulla wancan garin, daga waccar ƙasan teku ya bulla waccar ƙasan. Waje ala khilalaha anhara. Allah ya ce waye muku haka? Waje ala bainal baharaini hajiza. Allah ya ce waye sanya shamaki tsakanin tekuna guda biyu? Kogi ne guda ɗaya, ruwan yana malala, amma ruwan kala biyu ne a cikin tekun. Marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ruwan nan baya shiga nan, ruwan nan baya shiga nan. Allah ya ce waye zai iya yin wannan? Ai ilahun ma Allah. Allah ya ce to yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ce mafiya yawan su ba su da ilimi ne, rayuwa suke a cikin jahilci. Sai ya sake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'a, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakanikayi lokacin da ya shiga halin ni'yasu? Allah ya ce waye zai amsa? Yanzu inda za a rufe masallacin nan a ce a maka duka sai an kakkarya ka, babanka da ka kira zai ji? Gida da ka kira da su ji? Wa da ka kira? Shi yasa yana daga cikin kira mafi kyau da Hausawa suke da shi shine wayyo Allah. Kalman tauhidi ne wayyo Allah. Kaga in ko dan shaye-shaye ne ya ji duka a hannun 'yan sanda zaka je na wayyo Allah. To gaskiya da gaskiya kenan. Gaskiya da gaskiya kenan. Kiran Allah ne. To shine kadai zai ji. A nan inda kake zaune in ka kira shi zai ji ka kuma zai kawo maka ɗauki. Amma ba za ka kira anguwanku mahaifinka ya ji ko mahaifiyarka ta ji ba. To kaga shine yake amsa addu'ar duk wanda ya shiga halin kakanikayi a lokacin da ya kiraye shi. Allah ya ce to wa yake haka idan ba Allah? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, kuma shine yake yaye mummunan abu. Duk halin da aka shiga wani lokaci sai Allah ya yaye shi. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma shi ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Wannan shine sunnar Allah game da rayuwa. Shine sunnar Allah game da rayuwa. Maiwa wannan tsari Allah ya ba ma rayuwa. Waɗannan su tafi, ran da wannan ya bar duniya a ranar za a haihu wadda zai zauna a wannan kujera. Saboda ka dukkan rayuwa ka je ka yi nazari a kanta, ka duba abin da ya kai shekara 40 ko shekara 50, ka bibiyi tarihi. In gidaje ne a anguwa, za ka samu kaso 8 ko 9 cikin 10 na duk gidajen anguwan, masu gidajen a shekara 50 yanzu ba su ba ne masu gidajen. Da gidan malam wane ne, amma yanzu gidan ɗansa wane ne. Ka bi duk gonakin da suke kewaye da garinku shekara 50 da ya wuce, in da gonan wane ne, yanzu za ka je ka samu gonar wane ne. Idan sarakuna ne, ka bi kowace fada, sarkin da ke mulkan gari a Shekara 50, kaso 8 zuwa 9 in ka koma bayan shekara 50, da wane ne sarkin, yanzu kuma wane ne? Balle gwamna mai shekara 8 ko shugaban kasa mai shekara 8. Maiwa. Shi yasa tun yanzu kana da damar kana kan kujeran ka yi abin da ya dace, za a zo a maye ka. Za a zo a maye ka. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah ya ce to akwai wani abin bauta da gaskiya tare da Allah? Kalilan ma yu'minun. Allah ce kaɗan ne suke imani. Na kalilan ma tazakkarun. Allah ce kaɗan ne suke wa'aztuwa. Ya sake cewa amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr.
يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Kai Allah wani. Amman yubdi'ul khalqa thumma yu'iduhu.
أمن يبدئ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr. Allah ya ce wa yake shiryas da ku ya nusar da ku a cikin dubbai na tudu ko kuma na cikin ruwa. Idan aka tashi tafiya, in akan tudu ne, daga nan in an bi waje kaza za a bulla gari kaza, daga wannan gari in za a je waje kaza ga hanyar da za a bi. Allah ya ce wa ya kintsa muku wannan shiriyar a cikin tunaninku? Ka ɗauka gayya aka yi aka share hanyar Bauchi zuwa Kano? Duk garin da za a je, Allah ya kintsa wa bayinsa ta waje kaza za a dosa, daga nan za a ƙulle waje kaza. Allah ce fil barri wal bahr, yadda haka yake faruwa a tudu, haka kuma yake faruwa a cikin jiragen ruwa, haka kuma yake faruwa a sama. Jirgi na tashi to akwai direction da zai bi ya tafi ƙasa kaza. Idan a cikin ruwa ne, Allah ce ni na nusar da ku haka. In kana so ka gane, kamar loma ne da bakinka, ita Allah ne yake saita maka. Duk duhu ba za ka kai loma ya wuce kunnen ka ba. Ai ka gane, duk duhun da kake in kayan ko loma sai zai tafi. Ba za ka ce to tunda ana duhu yanzu hannun ya wuce ba. To Allah ya kintsa maka wannan setin bakinka. To haka ya kintsa muku yadda za ku dinga bullewa daga waje kaza zuwa waje kaza. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce kuma wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wa yake saukar muku da ruwa? Wa yake fitar muku da abincin da za ku ci? Ai ilahun ma Allah. Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta da gaskiya tare da ni? Wato babu asara mafi girma kamar yadda muke lissafa waɗannan ababa a Ƙur'ani, duk ka yarda Allah kaɗai ne yake ɓanta da su, sannan ka juyar da wani nau'in bauta zuwa ga wani Allah. Ka juyar da nau'in bautanka zuwa ga wani Allah. Duka Allah yake ɓanta da dukkan ababen da muka ambata nan shi kaɗai, ba wadda zai ce abu kaza Allah yake yi tare da wani. To don me kuma shi kaɗai ba za ka bauta mishi ba? Tawakkali wannan da ka gani ibada ce, ibada ce da Allah kaɗai ake dogara, da Allah kaɗai ake dogara, ba a dogara da wani Allah. Tun ya zo zai faɗi ya ce Shehu. Wallahi Shehu ma in nashi ta zo sai dai ya kira Allah ko kuma ya sha wahala. Haka ne kawai wadda za a kira Allah, wadda za a kira Allah. Duka wannan hidima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa, kuma shi kaɗai ya kaɗaita da wannan halittar, shi kaɗai ya kaɗaita da wannan baiwa da ya yi wa bayi. Saboda haka in ana maganan kaɗaita Allah da bauta, magana ce ta tauhidi. Shi kaɗai ya yi ka, shi kaɗai ya kula da kai. Ya Yaya kake girma, yaya kake karuwa? Tun mahaifiyarka tana goyonka, haka kawai ita kanta za ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba, amma ba za ta iya sa ido ta ga lokacin da ka ƙara girma daidai da kiftawar ido ba. Wa yake kulawa da kai? Allah. Allah. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar daga sama ruwa mai albarka, shine ruwan sama. Fa ambatna bihi jannatin, Allah ya ce da wannan ruwa muka fitar da gonaki da lambuna, wa habbal hasidi, Allah ce da kuma tsaba wadda ake girbewa ku ci a matsayin arziki gare ku. Allah sai ya ce
والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Wannan kala basiqatin, Allah ya ce kuma muka samar muku, muka tsirar muku da dabinai dogaye, laha tal'un nadid, Allah ce wadda suke fito da huda 'ya'yan dabino cunkus, reshe ɗaya ne, ma'ana nono ɗaya na dabino sai a samu 'ya'ya 100 ko 200 a jikinsa. Allah ce duk ni na yi wannan. Banda Allah akwai mai iya ma bayi haka? Ga su ba siqat, gonakin dabino, su dabbobi ba sa iya musu barna. Shine ma'anan basiqat. Allah ce na ɗaga su sama, ba za ka zo ka ce shanu sun shiga sun cinye mun abinci na ba. Saboda su Larabawa raƙuma su ne mafi yawan dabbobinsu. To inda kuma shuke-shukensu irin namu ne, kaga sani, kaga in raƙuma ta shiga cire kan kawai za ta dinga yi. Duk wannan aiki ne na Allah. Allah ya ce wannan kala basikatin laha qar'un nadid, sai ce rizqan lil ibad. Allah ya ce don ya zama arziki ga bayi, a ci, a sha, a sayar, a wadata. Yadda Allah ke tsirarwa har yanzu fa shuka ba seti ake yi kafin ya tsiro ba. Masarar daga tsaye za ka watsa ta a cikin rami sai ka take. In ta tashi tsirowa kuma a kan ta sama zai fito, ba za a ce tun da ba a yi setinsa ba bari ya ta shiga ƙasa. Haka ne. Allah ce ni nake tsiro da shi. Duk ka dinga lura da waɗannan abubuwa. Inda harkar shuka harka ne na technology, to sai an yi seti. In ba a seta shi yadda ya kamata ba, to zai fito ne ta yadda ba ka tsammani. To amma duk ta inda ka jefa wakenka ko masaranka ko dawarka ko geronka, hancin na ƙasa ko na sama ko na karkace, duka ta sama za ta taso. Allah ya ce ni nake haka. Inda an ce kowanne sai ka sa shi a seti, hancin ya yi sama yadda zai fito ta sama, ai za a ci abincin da wahala. Haka ne. Duk Ubangiji ya yi wannan. Shi yasa kar ka yadda bayan Allah ya halicce ka, ya samar maka da arzikinka na rayuwa, ya kula da kowane ɓangare na rayuwarka, a ce kuma wai akwai wani abu da za ka haɗa shi da Allah. Karka yadda. Allah ya ce rizqan lil ibad, wannan duka arziki ne ga bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maitan, Allah ya ce kuma da wannan ruwa muka rayar da gari, ƙasa wacce take matacciya. Waje ne ya bushe, ya ƙeƙashe. Yanzu duk inda ka je ka share fili ka shuka irinka, to ka shuka asara, saboda wajen ya mutu. Allah ce in muka saukar da ruwa a kansa sai ya farfado, sai ka ga tsirrai suna fita abu iri na ciyayi da suke ƙasa duka sai su fara fitowa abu. Allah ce to da wannan ruwa wa hayaina bihi baldatan maitan, muka rayar da gari ko ƙasa wacce take matacciya. Sai ce kazalikal khuruj. Allah ce to kamar haka kuma da ku fito daga kabarinku. Yawwa.
Bayan kowa ya mutu, yadda kaga tsiro ke fitowa, Allah ya ce haka kowa zai tashi, haka kuma kowa zai tashi, haka kowa zai tashi. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.